الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا يحصي عدد نعمه العادون ولا يعدي شكره المتحمدون ولا يبلغ متى عظمته الواصفون. بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأعتقد أن لا رب إلا إياه، شهادة من لا يرتاب في شهادته واعتقاد من لا يستنكف عن عبادته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، أرسله إلى الخلق أجمعين بلسان عربي مبين، بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله المشركين وعبد ربه حتى أتاه اليقين. وصلى الله وسلم على خير خلق الله أجمعين وعلى أزواجه المطهرين وأصحابه المنتخبين والتابعين والتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya, muna neman gafaran shi, agajin shi da kuma roƙon rahama daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Muna kuma roƙo ya sa aljanna ita ce makomarmu. Da yawa daga cikinmu muna da masaniyar cewa akwai cututtuka da suka shafi zukata, kusan zan ce dukkaninmu. To amma abin mamaki shine mutane da yawa kuma daga cikin waɗanda suka san cewa akwai cutar zuciya, za ka ga cewa ba su fai ba da hankali da muhimmanci ga cutar zuciyar ba kamar yadda suke ba da hankali ga cutar gangan jiki. So da dama za ka ga mun ji ciwo a jikinmu, abin ya dame mu, ko wani ɗan rashin lafiya dai da ya ɗan kawo mana wani naƙasu a gangan jikinmu, ba mu jin daɗi. Amma abin mamakin shi ne zukatanmu sai su kasance sun samu cututtuka da suke damunsu, amma ko a jikinmu. Alhali kuma shi Allah Maɗaukakin sarki baya duba zuwa ga gangan jiki. Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ne, inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah ba ruwan shi da suran jikinku, wa amwalikum, kuma ba abin da ya dame shi da dukiyanku, walakin yanzuru ila qulubikum, shi Allah abin da kawai yake dubawa shine zukatanku, wa a'malikum, sannan ayyukanku. To a lokacin da zuciyar mutum za ta kasance ba ta da kyau, to akwai matsala, matsalar kuma mai girma. Saboda ranar gobe kiyama, wallahi duk wanda ya je ma Allah da zuciya mummuna mai dauɗa mai datti, to gaskiya akwai matsala. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake addu'a mai ƙarfi, yake ce ma Allah, wala tukhzini yawma yub'athun, ya Allah kada ka tozarta ni, kada ka kunyata ni ranan da zaka tada bayi. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da 'ya'ya da dukiya ba abin da za su tsinana ma mutum, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya tsarkakakkiya mai tsafta. To abun kunya, abun haushi, abun takaici, zukatanmu sai su kamu da cututtuka, amma ba mu cika damuwa mu ba da himma wajen ƙoƙarin mun magance waɗannan cututtukan ba. Alhali kuma babu abin da zuciya za ta kamu da na cuta face akwai hanyar da za ka bi da za ka warkar da ita, za ka samar mata waraka da addini ya karantar. To amma abin kunya, kamar yadda na faɗa, abin takaici, abin ban haushi shine ba mu damu ba. Da mun ɗan ji ciwo za mu yi maza a je a yi dressing, amma zukatan kan illa ma sha Allah. To ya ku uwa, wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ga wanda yake da hankali. Imamul Ghazali ya ba da wani misali mai matuƙar kama hankali, ina kuma so don Allah mu saurara. Yake ce wani mutum ne yana tafiya a cikin daji, sai juyawan shi baya yana waigawa sai ya ga zaki, ai sai ya arce kamar yadda kowa daga cikin mu zai yi. Ya fara gudu sai zakin nan ya bi shi. Suna cikin gudu sai ya hangi rijiya a gaban shi, ya ga kai ba yadda za a yi, zakin nan ba gajiya zai yi ba, zai gajiyar da ni ne ya kama ni. Sai kawai ya yi tsalle ya faɗa cikin rijiyan. Yana faɗawa kafin ya kai ƙasa sai ya ga wani igiya, sai ya kama igiyan ya riƙe, ya ɗan samu natsuwa.
Saboda ya san idan ya faɗi, bai san zurfin rijiyar ba, zai iya kasancewa ruwa ne, ba zai iya iyo a ciki ba, zai iya kasancewa wani abu ne da zai cutar da shi a ƙasa. Sai ya kama igiyan, yana ɗan jin daɗi, ya ɗan samu natsuwa. Ya ɗaga kanshi sai ya ga zakin nan na jiran shi. Ya duba ƙasa sai ya ga ƙaton maciji ya buɗe baki yana jira ya faɗo. Sama zaki, ƙasa maciji. To, idan ya je sama, zakin nan zai cinye shi. Idan ya ce ya je a hankali ya yi ƙasan, ba zai iya fama da macijin ba. Yana ɗaga kai kuma sai ya ga ɓeraye guda biyu suna gangarowa akan wannan igiya da ya kama, da baƙin ɓera da kuma fari. To sai ya ɗan ce bari in kalli gabana, yana kallon gaban shi sai ya ga ƙoƙo na zuma. Sai ya ɗan sa hannun shi a ciki ya ɗan lasa, ya sa yatsa ya latsi zuma, ya lasa. To da ya ji zaƙin zuman ya ji daɗi, sai ya ci gaba da lasa. Saboda daɗin da yake ji na zuman sai ya manta da zaki da ke sama, ya manta da maciji da ke ƙasa, ya kuma manta da waɗannan ɓerayen. Kai, igiyan ma da ya riƙe ya tashi mantawa da ita. Kawai dai ya tuna cewa wannan igiyan ita ce kawai abin nan ɗin shi, shi ya sa hankalin shi yake kan igiyan. Imamul Ghazali ya ce to rayuwar dukkaninmu kenan, kowa da muke da ke raye yana fuskantar wannan abin. Ya ce zakin nan da ke bin wannan mutumin mutuwa ne, maciji da ke ƙasa kuma cikin rijiyan ƙabari kenan. Wannan igiya da ya riƙe ita ce rayuwar shi. Ɓeraye guda biyu da ya gani, baƙi da fari, ɗaya rana ɗaya dare, ranakun shi kenan. Ya ce wannan ƙoƙon zuman kuma ita ce duniya. Da ya ɗanɗana daɗin duniya sai ya tashi ya manta abubuwan da duk ke kewaye da shi. Ya manta cewa zai mutu, ya manta cewa zai shiga kabari, ya manta cewa ranakun shi na ƙarewa. Saboda me? Saboda daɗi da ɗanɗanon duniya. Ita duniya haka take dama, sai ta ruɗar da mutum ta sa ya manta kusan komi. To wannan daɗin da take ɗanɗana wa mutane illusionary daɗi ne, ba mai dawwama ba ne. Shi yasa Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani ai, wa ma hadhihi alhayatud dunya, wai shin mecece ita rayuwar duniya? Mecece rayuwar duniya? Illa lahu wa la'ib. Yace wasanni ne kawai da shashancewa. Wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan, rayuwar lahira ita ce fa rayuwar gaskiya. Law kanu ya'lamun, Allah ya ce amma wannan sai ga masu tunani, masu hankali, waɗanda suka san hakan. To wannan daɗin duniyan da ta sa bawan Allah nan ya manta da duk abin da ke kewaye da shi, ita ce cutar da duniya take samu wanda ya ƙwalla faran shi akan duniya. Wannan cutar kuma na ɗaya daga cikin manya-manyan cututtuka, ita ce cutar gafala. A Hausance muna ce ya gafala, ya manta, ya shashantar, ya wautar da abu, bai damu da shi ba. Cutar gafala. Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban, a cikin Suratul A'raf ma musamman ya ba da misali, yake cewa an tanadar da wutar jahannama ga mutane da aljanu da yawa waɗanda suke da zukata amma ba su tunani, suna da kunnuwa amma ba su sauraro, suna da idanu amma ba su gani. Allah ya kamanta su kamar dabbobi, ya ce ula'ika kal an'am, waɗannan kamar dabbobi suke. Allah ya ce bal hum adall, kai sun mafi dabbobin bata. Me yasa? Saboda dabba ya san abin da zai cutar da shi, in ya ga abin da zai cutar da shi zai ƙoƙari ya gudu. Amma shi ɗan adam idan yana jin daɗin duniya sai ya manta da lahira, wadda ita rayuwar duniyan kawai ruɗi ne, kuma ya fasa ruɗin ne, amma saboda cutar gafalan sai ya manta gaba ɗaya. Amma dabba da ka zo kama ta ma za ta gudu, saboda tana tunanin za ka cutar da ita. Sai Allah ya ce balhum azal, kai sun mafi dabbobin. Sai Allah ya ce ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne gafalallu. To duk wanda ya kasance ya bar cutar gafala ta ci rayuwar shi, to ƙarshen tafa yana daga cikin waɗanda Allah ya tanadar musu da jahannama. Ya ku yan uwa, Shi ɗan adam yana da yawan mantuwa, yana da saurin mantuwa. Malaman lugha ma suka ce ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake kiran shi insan kenan, saboda yawan mantuwan shi, saboda nasiya, yana manta abubuwa. To, muna da masaniya, kowa yana da tabbacin cewa ba zai dawwama a duniyan nan ba. Yana da ranar da zai bar duniya. Yana da tabbacin cewa za a tada shi ranar gobe kiyama. Yana kuma da tabbacin cewa za a mishi hisabi a bisa duk abubuwan da ya aikata a nan duniya. To amma wani lokaci in ka ga ɗabi'ar ɗan adam, sai ka ga cewa kamar yana nuna cewa ban yarda da duk waɗannan abubuwan ba ne. Yana ganin cewa wannan duniyar zai dawwama a cikinta. Alhali kuma ya san da magana annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda yake cewa kun fi duniya ka annaka gharib. Hadisin Abdullahi dan Umar ya ce ku kasance a nan duniyan kaman baƙi, aw abiru sabil, ko matafi wanda ke tafiya. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu a nan daga cikin darussa da za mu ɗauka shine, idan ka je baƙunta waje, ba ka je ka zauna har abada ba ne ai. Ka san akwai ranar da zaka tafi, shi yasa ma ba za ka kwashi kayanka gaba ɗaya ba. Za ka ɗebi wanda za ka ɗiba ne ka sa a jaka, saboda ba dawwama za ka yi nan ba. A matsayinka na matafiyi kuma ka san akwai inda za ka je. To sai Annabi ya ce to a duniyan nan ku zamo kaman baƙi wanda ba dawwama za ku yi ba, wanda kuma mun tabbata cewa ba dawwaman za mu yi ba. Aw abiru sabil, ko kuma matafiya waɗanda suke tafiya suna da inda za su je. To wanda yake da inda zai je, misali, bari in ba da misali, maybe graphic picture, maybe mu dan fahimta. Ni ne yanzu nake tafiya, sai motata ta samu matsala a hanya, sai na tsaya. Da na tsaya, instead of in je in nemo mai gyara, sai na fara ƙoƙarin gina gida a wajen. Na yi gini, gini na banƙaye, babban gida. Instead of in kira mai gyara, sai na fara ƙoƙarin sayo kayan da zan sa a gidan. Ban kai inda zan kai ba fa, lalacewar mota ce ta sa na tsaya nan. Don Allah ina da hankali? In dai aka ga ina haka, lallai tabbas ban da hankali. To Annabi sai ya ce to mu kasance a nan duniyan kamar matafiya, saboda akwai inda muka dosa. Dan nan duniyan ba wajen zama ba ne. Inda wajen zama ne, da yau ba mu raye. Ina tabbata muku da yau ba mu raye. Inda matabbata ce duniya, dan da har yau Annabi Adam yana nan, 'ya'yan shi duk suna nan. Wataƙila ba mu za a haifa ba, waɗansu mu ne. To amma kaga duk sun tafi. To wannan na tabbatar mana cewa mu ɗin ma akwai ranar da za mu tafi. Idan kana tunƙaho da ilimi ne, an yi waɗanda suka fi ka ilimi a baya. In kana tunƙaho da dukiya ne, kana ganin cewar dukiyarka za ta dawamar da kai, to an yi Ƙaruna, ina yake yau? In kana tunanin cewa mulki ne, an yi Fir'auna, ina Fir'auna yake yau? An yi su Namrud, ina suke? An yi su Annabi Sulaiman, duk ina suke? In kana tunƙaho da imani ne, ina annabin mu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Saboda haka duniyar ba wajen zama ba ne. Shi yasa wani malami ya ba da wani misali mai matuƙar kama hankali, yake ce kamar ka shiga jirgin ƙasa ne za ka yi tafiya. To ka sayi ticket, ticket ɗin yana da slips guda uku a ciki. Madakata na farko za a yage ticket ɗaya, madakata na biyu za a yage ticket na biyu, madakata na uku za a yage ticket na uku. Da zaran an yage ticket na ukun, an kai inda za a je kenan, an kai destination ɗin. Ya ce to madakatan farko ita ce mahaifar iyayenmu mata. Lokacin da muke cikin cikin iyayenmu mata, da muka fito duniya sai aka keta ticket ɗaya, ta yi expire. Yanzu muna madakata na biyu ne duniya. Ranar da za mu mutu, ranar za a keta ta, sannan sai mu hau amfani da tiket na uku. Ita kuma tiket na ukun, da zaran an yage na biyun, lokacin za ka riga da kasan inda za ka je. Ko mutum ya je aljanna, ina roƙon Allah ya sa makoman mu kenan baki ɗaya, ko kuma na'udhu billah mutum ya zama ɗan wuta, Allah ya kiyaye. To shi ɗan adam sai yake tunanin cewa zai dawwama a nan duniya saboda gafalan shi.
Ya manta cewa lokacin da yake cikin mahaifiyar shi yana tunanin cewa watakila zai dawwama, duk da dai ba tunani ake a wajen ba, amma malamai masu hikima suka ce wai lokacin da mutum ya fito sai ka ji ya fashe da kuka. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hadisi, shedan ne ke bugun mutane, ka ji yaro ya fashe da kuka da ya fito, wanda har in yaro bai kuka ba ma ka ga an dan buge shi ko. To malamai masu hikima suka ce bugu da ƙari, kukan nan yana nuna cewa ya baro inda yake jin daɗin zama, ya zo inda bai san wajen ba, shi yasa yake kuka. To ka shigo duniya, ka baro comfort zone naka kenan a lokacin, ka shigo wani sabon wuri, duniya. To sai mutum ya fara tunanin cewa duniyar ita ma wani wajen zama ne, za a dawwama a cikinta. Sai ka ga yana ƙoƙarin tanadar ma kanshi kusan zan ce dawwama a nan duniya. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake faɗa mana irin yadda zuciya take dangane da ƙaunar duniya da ƙawa na duniya. Yake cewa aljanna an kewaye ta ne da duk abubuwan da zuciya ba ta so, ita kuma jahannama an kewaye ta da duk abubuwan da zuciya ke so. Abin nufi a duniyance kenan. So by default zukatanmu sai su zama attracted to rayuwar duniya. In ko ta zama attracted to rayuwar duniya, to jahannama za ta kai mutum. To mutum ya zo duniya sai ya ga kamar zai dawwama a cikinta, ya ta tara abin da zai tara. Har wani sarki yake tambayan ɗaya daga cikin malamai magabata, yake ce mishi, wai shin me yasa muka tsani mutuwa ne? Ya ce shi malamin, ammartum duniyakum, kun je kuna ta gina duniyanku, wa kharrabtum akhiratukum, kuna rusa lahiranku. So at the expense of lahira kuke gina duniyarku. So kamar a ce gidan da Allah ya tanadar mana a aljanna in bricks, sai muke ciro bricks in muna building duniya da ita. Sai ya ce fatakrahuna al-khuruj min al-umran, kuna kyamar barin inda kuka gina zuwa ina, zuwa inda kuka rusa lahira. Ya ce to shi yasa zaka ga ba mu san mutuwa, muna kuma san dawwama a duniya. Sai ka ga mutum hankalin shi gaba ɗaya duniyar ce. So da yawa in ka ga mutum ma yana hakaito mutuwar shi, yana hakaito abin da zai bari ne, me zai bar ma 'ya'yan shi na gado, kada 'ya'yan shi su tagayyara, kada matar shi da 'yan uwan shi, iyalan shi su tagayyara bayan mutuwan shi. So da yawa waɗanda suke tunanin mutuwan ma abin da suke tunani kenan. Aƙallu min alƙalil ke tunanin me na aikata, me na tanadar makaina bayan na mutu. Allah maɗaukin sarki ya yi kira zuwa gare mu, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuke ikirarin imani, ku hankalci ko kuma ku yi tunani me kuka tura domin gobe, wai me kuka tanadar ma kanku don gobe. Allah ke mana magana. So me muka tanadar? Shi yasa zaka ga shi ɗan adam da ya zo mutuwa sai ka ji yana kuka ko wani abu makamancin haka. Ko da an fara maganar mutuwa, a'a, don Allah ku daina, ku daina maganar mutuwa nan. Saboda ne yana tsoro, baya so ya mutu, saboda ya tara duniyan, yana tunanin cewa zai dawwama a cikinta. Kamar yadda na faɗa a baya, duk abin da kake tunƙaho da shi a yau, an yi wanda ya fi ka a baya, ina yake? Ya tafi, saboda ba wajen dawwama ba ne. To a lokacin da za a keta tiket na biyun, lokacin mutuwanmu, to a lokacin mutum zai ga inda ya dosa, inda ita jirgin ƙasan tashi ta dosa, ko aljanna ko kuma jahannama, kuma har abada ne. To abin da ke sa mutum ya samu aljannar ita ce kada ya gafala a nan duniya. Idan kuma akwai gafalan, ya yi ƙoƙari ya yaƙe ta. Abin da ke kai mutum jahannama kuma shine ya gafala da addini gaba ɗaya, ya gafala da dalilin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya aiko shi duniya. Ya ku uwa, akwai sabuba da dama da suke sa ɗan adam ya gafala. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya aiko mana da Alƙur'ani, ya kuma kira Alƙur'anin azzikr, ya aiko mana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma turo shi da hadisai waɗanda suke bayanin ayoyin Alƙur'anin. Manzo sallallahu alaihi wasallam, daga cikin ayoyin da aka saukar mishi cikin Suratul Anbiya, aya ta farko, Allah maɗaukin sarki yake cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum Wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah yake cewa hisabin mutane ya kusanto gare su. Hisabin mutane ya kusanto gare su, alhali suna gafala. Wahum mu'ridun, sun juya baya, sun bada baya, sun bijire. Jiya, shekaran jiya, watakila satin da ya gabata ko wani wata ɗaya da ya gabata, mun dai samu labarin wani ko wata da Allah ya karɓi ransu, wanda mun tabbata cewa ba su ba dawo duniya. Amma me muka tanadar ma irin wannan ranar namu? To gafala ke sa ka manta da cewa wani ya mutu, kai ma za ka mutu. Me ke sa mu gafala? Abubuwa da dama ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki, kamar yadda na faɗa, ya aiko da Alƙur'ani, ya kuma kira Ƙur'anin azzikr. Ayar ƙarshe da malamai suke cewa Allah madaukakin sarki ya saukar, bayan ita bai sake saukar da wata aya ba, gargaɗi ne da kira zuwa ga ɗan adam kada ya gafala, ya hankalta da duk abin da zai aikata. Allah maɗaukin sarki yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron ranar da za ku koma ga Ubangijinku, za a mayar da ku. Allah cewa yayi ma turja'una fihi ila Allah, za a mayar da ku zuwa ga Ubangijinku. Ko ka shirya ko baka shirya ba, ranar mutuwarka wallahi babu wanda ya isa ya ƙwace ranka a hannun mala'ikan mutuwa. Allah ya ce ranar da za a mayar da ku zuwa ga Ubangijinku, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan duk abin da mutum ya aikata za a bijiro mishi da su, wahum la yuzlamun, ba tare da an zalunce shi ba. Saboda haka shukan da kai ita zaka girba gobe kiyama. Shukan da kai ita zaka girba gobe kiyama. To kamar tabbayar da na yi ɗazu, wai shin me ke sa mu gafala ne? Menene yake ɗauke hankalinmu har mu kasance gafalallun mutane? Abubuwan suna da ɗan dama, amma kusan zan iya ce dukkaninsu za a iya samun nasu gaba ɗaya ƙarƙashin abubuwa uku zuwa huɗu. Abu na farko shine hankalinmu yana komawa ga duniya da kuma ƙawa da duniya take da. Duniya da ƙawa da duniya take da. Mutum yana ganin cewa yana raye, abincin da zai ci yau, abincin da zai ci gobe, abincin da zai ci jibi, abincin da 'ya'yan shi za su ci, makarantar da 'ya'yan shi za su je, da duk sauransu. Sai ya fara tunanin cewa wayon shi ke kawo mishi duk irin waɗannan abubuwan, sai ya manta da Allah a cikin equation nashi. Alhali lokacin da yake jariri, yake cikin mahaifiyar shi ma, ita kanta mahaifiyar tashi bata sanya aka yi yake cin abinci ba, bata sanya aka yi ya rayu har ya fito ba. Bayan ya fito, abincin da yake cin bata sanya aka yi yake digesting ba, ɗan ruwan nonon nan da yake sha, yaya ake yake sustaining nashi, duk ba wanda ya sani. Amma hankalinmu sai ya koma ga cewa tunaninmu da wayanmu ke ba mu abincin da muke ci. Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake magana, yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi inda hukuta yaumi. Yake cewa duk wanda ya wayi gari aminan fi sirbi, garin da yake akwai natsuwa da zaman lafiya, mu'afan fi badani, jikin shi babu cuta, yana da ƙoshin lafiya, inda hukuta yaumi, yana da abincin da zai ci na ranan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar Allah ya bashi duniyar ne gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu duba kalmar da ya ce kamar Allah ya bashi duniyar ne, bai ce wayan shi ba, saboda ba wayanka ke ba da zaman lafiya ba, ba wayanka ke baka lafiya ba, ba wayanka kuma ke baka abinci ba, wa ke baka? Allah madaukin sarki. To sai mu fara tunanin cewa idan ba mu tara duniya ba za mu jikata a duniya. Alhali shi kuma Allah ya faɗa maka abin da ya buƙata daga gare ka, ka bauta mishi, sannan ka tashi ka nema, in ka nema sai ya baka. Amma garin neman kada ka manta da abin da aka halicce ka domin shi. Shi yasa ai Allah ya gaya mana wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, kai ƙoƙarin neman lahira, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma garin neman lahiran kada wai ka ce Kai lahiran kaɗai kake nema, ba za ka nemi duniya ba. Ka je ka kwanta kana tunanin Allah zai yi ruwan zinare da ruwan kuɗi da ruwan abinci. A'a, ka tashi ka nema. Abin da ake nufi kenan shine Imamul Ghazali shi kuma da yake fassara yake cewa ai nasibaka minad duniya, abin da rabonka na nan duniyan ita ce likafani da za a rufe ka da ita, dan da ita kaɗai za ka bar duniya in ka tashi tafiya. Ya ce rabonka na duniyan kenan da Allah ma yake magana. So duk hankalinka ya koma ga mutuwa. To amma garin neman duniyan sai mu manta dalilin da ya sa aka halicci mu, sai mu manta da cewa akwai ranar da za mu bar ita duniya, sai mu manta da cewa za a mana hisabi a bisa dukkan abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mu a kai. Abu na biyu da ke kawo gafala, ya ku uwa, shine mutum ya kasance yana ibadan, yana abin da aka aiko shi duniya domin ta, amma hankalin shi gaba ɗaya bai ma kan abin, ya mai da abin al'ada. Misali sallah da azumi, na san in na tashi in Allah ya sa na waye gari ina da sallah raka'a 17 a rana, salloli biyar da safe da rana sau biyu sai da daddare sau biyu ko? To mutum ya mai da abin al'ada. Kawai na san in lokaci yayi zan je in yi sallan azahar, in lokaci yayi zan je in yi la'asar, in lokaci yayi zan yi magariba da isha. Amma hankalin mutum baya ga sallan. So da yawa za ka ga muna sallah amma tunanin duniya muke. Kamar wanda yake ba da labari, wai sun yi sallan isha ne, sai limami ya samu rafkanuwa, sai ya raka'a uku instead of huɗu. Sai wani daga cikin mamu ya ce, malam kamar fa raka'a uku muka yi. Limami ya ce a'a, huɗu muka yi. Sai wani daga cikin mamun kuma sai ya ce a'a liman fa kaman gaskiya maganar shin nan haka take, raka'a uku muka yi. Sai ce me hujjanka? Ya ce to ni dai Allah ya hore min ina da shaguna guda huɗu, a kowace raka'a tunda sallan isha ne ina taking account na kowane shago. To yau shaguna uku ne ban yi na hudun ba, shine tabbacin cewa raka'a uku muka yi. To dan Allah wannan sallah yayi? Kana gaban ubangijinka amma duniya kake tunani. Kana gaban ubangijin da ya halicci duniya amma ita duniyan kake hakaitowa. Bayan gashi a gabanka ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da zaka yi sujada kana kusa da ubangijinka, fa akthiru du'a, ka yawaita addu'a. To amma duniya mutum yake tunani. Saboda me? Saboda mun mai da sallan ma ta zama al'ada. Kana sallah kana gaggawa ka fita ka je ka yi wani abu, wataƙila kana da mitin da wani ne, sai ka ga mutum ma dan tsaban sauri wasu surori muke karanta, sai ga mun karanta inna a'tayna, mun karanta qul huwallahu ko kuma wal asr. Alhali wal asr ɗin da za mu karanta takan iya zama hujja a kanmu. Domin me? Ita kanta wal asr ɗin tana magana kan yadda ɗan adam yake asarar duniyar ne, asarar rayuwar shi. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da al asr, innal insana lafi khusr. Shi ɗan adam gaba ɗaya cikin hasara yake, dukkan 'yan adam suna cikin asara, illal ladina amanu, sai Allah ya ce sai wanda ya yi imani, wa amilu salihat, ya aikata aikin kirki, wa tawassaw bil haqq, yayi kira da gayyata zuwa ga gaskiya, wa tawassaw bis sabr, sannan ya kuma yi kira zuwa ga haƙuri. To ka je kana ce ka wal asr, ina rantsuwa da lokaci, alhali kana gaggawa ka je ka fita ka je ƙoƙarin saba ma ubangijinka. Kana so ka je ka yi pleasing wani ɗan adam, alhali zuciyar shi wanda kake ƙoƙarin ka je ka yi pleasing ɗin yana gaban, yana hannun wanda kake gaban shi a lokacin da kake sallah, wai kai zaka je meeting. To mun mai da ibadun namu al'ada, sai kaga impact na ibadan bai manifesting a rayuwarmu. Allah ya faɗa mana ai a cikin suratul Ahzab, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah da muke gani na katange mu, ya kare mu daga faɗa ma alfasha da kuma munkari, abin kyama, abin ki. To me yasa muke sallah amma muna saba ma Allah? Me yasa muke sallah muke ha'inci, muke cutan mutane? Me yasa muke sallah muke sabo? Shin wannan ba alama bace da ke nuna cewa sallar namu akwai tambaya? Me yasa? Saboda hankalinmu gaba ɗaya bai cikin sallan a lokacin da muke sallan. Tunaninmu na wani waje. Watan azumi na saba Shekara 30 baya ina azumi, 40 baya ina azumi, 50 baya ina azumi, 60 baya ina azumi. So abin ya zama jiki. Alhali azumi kuma Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana, ya farlanta mana azumi ne, ko kuma ya wajabta mana azumi domin me? Don mu samu takawa. Takawa kuma na kare mutum ne daga sabon Allah. Sai kuma gashi mu yi azumin mu yi sabo. Wani ma yana cikin azumin yana cuwa-cuwa. Me yasa? Saboda babu spirit ɗin ibadan a tare da mu. Mun mai da abin al'ada. Shi yasa sai mu gafala, saboda gaba ɗaya ibadun namu ba mu yi yadda ya dace. Wayan kama na vibration, za ga mutum ya ɗauko. Saboda ne hankalinmu gaba ɗaya bai sallan. To ta ya za a yi sallanmu ya kare mu daga alfasha da munkar? Shi yasa gafala ke tattare da mu, yake biye da mu a koda yaushe. Kana zikiri, kana ambatan Allah, kana la ilaha illallah, amma kana sabon Allah. Kana astaghfirullah, a lokacin ma kana sabo. To sababi na biyu da ke sa mutum ya fada cikin gafala shine ya kasance ibadun nashi kawai ya maida shi irin kawai normal abu ne, routine ne, ya zama al'ada. Sababi na uku shine zunubanmu. Babu abin da yake illata mutum kamar zunubi. Hadisai da dama sun zo sun nuna illan zunubi a nan rayuwar duniya, ballantana ranar kiyama. Akwai hadisin Huzaifa, manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce akan tallata ma zuciya ko zukata, tu'radul fitanu ala alqulubi kal hasiri udan uda. Annabi ya ce akan bijiro ma zukata fitintinu, a tallata mata udan uda, kamar yadda ake saƙa tabarma. Wa ayi qalbin ushribaha, duk zuciyar da ta shaƙi wannan fitinan, ta amshi wannan zunubin, ta aikata abin da zuciyarta ta so, nukita fihi nuktatun sauda, sai a ɗiga ma wannan zuciyan baƙin ɗigo. Ya ce fa ayi qalbin ankaraha, duk zuciyar da ta guji wannan fitinan, nukita fihi nuktatun baida, sai a ɗiga ma wannan zuciyan ɗigo farin ɗigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai ya kasance cewa zukata iri biyu ne a duniya, da farafat da kuma baƙaƙirin. Ita faran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasafa, sai ta zama kamar dutse ko kankara, duk yadda malamai sun fassara haka. Imamu Nawawi ne yake sharhin hadisin, yake cewa kankara irin kamar snow ɗin nan fari fat, ko kuma kamar dutse, dutse mai ƙarfi, wanda Imamu Nawawi yake cewa idan fitinar ta zo sai dai ta daka, ta daki dutsen, ba dai ta yi penetrating in ba. In kuma ka ɗauki fassaran kamar snow ɗin, duk lokacin da zunubi ya abu baki ya ɗiga akan farin abu, nan da nan zaka iya ganewa, ka yi detecting, ka kawar da shi. Sai ya ce to ita farar zuciyar haka take. Sai ya ce ita kuma bakar takan zama baka ne kalhuzi mujakhiyan, sai ta zama kamar guga wadda aka juya ta aka kife. Saboda me? Saboda amsar zunubi da kuma sabo da take yi duk lokacin da aka tallata mata. Annabi ya ce sai ta zama kamar kifaffiyar guga. Idan misali yanzu ka jawo ruwa a guga, in ka kifa, me zai faru da ruwan? Zai juye ko zai tsiyaye. Sannan idan ka ɗauki wani kofi ko wani gugan, ka yi ƙoƙarin cika wannan gugan da ke kife, za ka iya zuba ruwan a ciki? Babu yadda za ka yi. Imamun Nawawi ya ce to imanin da ke ciki shine ruwan da ke gugan. A lokacin da za a kifa sai imanin ya tsiyaye, babu kuma yadda za a yi wani imani ya sake shiga cikin zuciya. To shine Annabi ya ce ita wannan bakar zuciyar sai ta zama ba abin da take yi face bin sarranta. Illa ushriba min hawahu, face ta bi son zuciyarta. To duk lokacin da bawa ya yi saƙo, sai a ɗiga mishi baƙin ɗigo a zuciyar tashi. Ɗayan hadisin ne sai ce hatta talwa kalba, sai zuciyar gaba ɗaya ta kasance ta mamaye da baƙin kala, baƙin fenti.
Amma Annabi ya ce fa in tamada tamadat, a lokacin da za ta ci gaba sai a wannan, in kuma ta janye sai a janye. To a lokacin da mutum zai yawaita saɓon Allah, zuciyar shi sai ta zama baƙaƙirin, sai ya gafala da mutuwa, ya gafala da duk abin da zai faru bayan mutuwa. Hankalin shi kawai shi na kan duniyan ne. To waɗannan abubuwa su ne daga cikin manya-manyan sabubba da ke jawo gafala a zuciyar mutum. Yaya zan yi in gane idan na gafala? Ɗaya daga cikin magabata, Imam Ahmad rahimahullah, yake ce ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin gane cewa ko kai gafalalle ne ko ba gafalalle ba shine idan ka tashi bautan Allah maɗaukin sarki, a nan za ka gane. Yadda na kawo mana misalin sallah, tun daga farko niyyarka ka yi gaggawa ka idar da sallan ka je mitin ɗin ne, ko niyyarka ka yi ƙoƙari ka yi sallah kamar sallar ƙarshe. Idan har ya kasance niyyanka shine ka yi maza maza ka idar da sallan, kamar yadda da yawa daga cikinmu za ka ji idan an yi sallan isha, na dai sauke nauyin yau. Wannan wani irin magana ne? Wai na sauke nauyin yau, sallar ce nauyi? Me Allah ya gaya mana ƙarshen suratul Hijr? Annabi sallallahu alaihi wasallam ake gaya mishi zuciyar shi, a lokacin da zuciyarka zaka ji ta yi nauyi, wa kun minas sajidin, ka kasance daga cikin masu sujada. To a lokacin da duniya ta nauye gare ka, so ake kai sallah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma idan abubuwa suka dame shi sai ya ce arihna biha ya Bilal, ka kira mu zuwa ga abin da zai jawo mana natsuwa da kwanciyar hankali. To amma mu wai yau idan mun idar da sallar isha sai mu ce mun sauke nauyin yau, sallar ce ta zama nauyi a gare mu. Muna Allah Allah mu idar da sallah mu je mu yi attending to wasu abubuwa a waje. To a duk lokacin da niyyarka ta zama ita ce wannan, to ka tambayi kanka, akwai alamar gafala tare da kai. Idan kuma niyyanka ka kyautata ibadan ne, ka kyautata aikin da kake so ka yi na kirkin ne, saboda kana hakaito gobe ya kasance ya zama tsira gare ka shi wannan aiki da za ka yi, to kana daga cikin waɗanda Allah ya kiyaye daga cutan gafala. Hanya na farko na gane cewa ko ni gafalalle ne ko ba gafalalle ba ne kenan. Tunda dukkaninmu muna sallah kullum, dukkaninmu muna ƙoƙari mu yi ayyukan alkhairi, amma menene motive namu na yin aikin alkhairi? Ko kuma kafin mu yi aikin alherin me muke ƙudurtawa a zukatanmu? Misali kamar yadda na ba da sallah, kana Allah Allah ka idar ka fita ka je ka yi sha'aninka ne? Shi yasa su magabatanmu za ka ga duk abin da suke sukan alakanta da sallan ne. Za su ce maka mu haɗu bayan sallan asuba ko mu haɗu bayan azahar. Sukan alakanta duk abubuwan ne zuwa ga sallolin saboda sun fi ba da muhimmanci ga sallolin. Amma mu kuma yau Allah Allah muke mu gama sallolin mu tafi. Allah Allah muke watan Ramadan ɗin ta zo mu yi mu gama. Allah Allah ake ayi aikin hajjin a wuce wurin. To hanya na farko kenan. Me kake ba preference? List of priorities naka menene, duniya ne ko lahira a lokacin da ka tashi yin aikin bauta? Sai hanya na biyu shine ya kasance cewa zuciyarka tafi ƙarfinka. In ka ga zuciyarka tafi ƙarfinka, to wannan alama ce da ke nuna shaiɗan zai ci galaba a kanka. In kuma shaiɗan ya ci galaba a kan mutum, shi kenan ya zama gafalalle. Alama na uku da ke nuna mutum gafalalle ne shine ya kasance ilimin shi da kuma kusancin shi ga addini bai kai ilimin shi ko kusancin shi ga ilimin rayuwar duniya ba. Wannan Allah qat'an ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cikin suratul Rum. Allah yake cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum, Allah ya ce, ghafilun. Duk wani abu na duniya in terms of technology, in terms of business ethics, in terms of entrepreneurship da sauransu, duka mutum ya sani. Amma ka tambaye shi farillan alula ko kuma in ya samu rafkanuwa a sallah ya za a iya gyara, sai ya kira malami ya tambaya. Bai nemi ilimin ba kuma ya san baya da shi, ya kuma ƙiya nema. So a lokacin da za ka ba da preference ma ilimin duniya Fiye da na lahira, to akwai alaman gafala tare da mutum. Hanya na huɗu na gane cewa ko ni gafalalle ne ko ba gafalalle ba ne shine ya kasance cewa baka zikiri, watakila sai in an kira sallah, ko kuma cikin watan Zulhijja, ko kuma watakila a Ramadan. Ba ruwanka da azkarus sabah, ba ruwanka da azkarul masah, ba ruwanka da zikirin fita gida in zaka fita, ba ruwanka da zikirin shiga masallaci in ka yi alula, ba ruwanka da zikiri kwata-kwata. To da zaran ka lura cewa wannan ita ce ɗabi'arka, to kasancewa ka faɗa ga tarkon gafala. Shi kuma gafalalle, na karanto mana ayan da Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratul A'raf. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Sai Allah ya ce ulaika kal an'am, ga su da tunani, ga su da zuciya amma ba su tunani, ga su da idanu amma ba su gani da idanu, ga su da kunnuwa amma ba su ji. Allah ya ce kamar dabbobi suke, amma menene daga farko Allah ya ce an tanada musu jahannama ne. To kai gejin kanka da waɗannan abubuwa guda uku, huɗu kai afuwan. Na farko, menene intention na kafin kai ibada? Perfecting nashi kake, kamar yadda malamai suke cewa in ka tashi sallah ya kasance ka kudurta a ranka kamar ita ce sallar ka ta ƙarshe, da ita kuma Allah zai judge naka, da ita Allah zai maka hisabi. Ka yi gejin kanka bayan ka idar da sallan. Yanzu yau sallar da na yi na magariba, in zan ba kaina lada nawa zan ba kaina over 100? Ya zama hankalinka ina yake, duniya ko lahira, kafin ka yi ibada da kuma bayan ka yi ibada. Hanya na biyu shine ya kasance cewa baka abin nan ɗin zuciyarka ta fi ƙarfinka ba. Idan har zuciyarka ta fi ƙarfinka, to akwai matsala. Don ita zuciya, innan nafsa la'ammaratun bisu, ita zuciya ko abin nan gangan jikinmu, halittarmu na zukata gaba ɗaya irin is attracted towards sabon Allah maɗaukakin sarki. To idan zuciyarka ta fi ƙarfinka, to akwai matsala. Hanya na uku shine nake cewa ya kasance cewa baka bar zikiri ba. Idan ka ga cewa ka bar zikiri, to gaskiya akwai matsala, akwai cutan gafala a tattare da kai. Idan kuma ya kasance duk waɗannan checks ɗin a intact, a fine, to fa ni'ima, kana daga cikin waɗanda Allah ya kuɓutar daga cutan gafala. Daga ƙarshe zan koma maganar da na yi da farko. Muna ba da muhimmanci ga cututtukan jikinmu, muna manta da cututtukan zukatanmu. Alhali shi kuma Allah ba ruwan shi da gangan jikinka, Allah shi zuciyarka yake dubawa da kuma kyan aikinka. To mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu. Dukkaninmu ba mu isa mu raba kanmu da cututtukan zuciya ba face da taimakon Allah. Saboda haka abu na farko da za mu yi shine mu yawaita addu'a. Ya Allah, ka taimaka mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Allah, ka taimaka duk cutar da ke damunmu a zuciya, ya Allah, ka yaye mana. Ta yaya za a yi Allah ya yaye mana? Sai idan mu kanmu mun yi ƙoƙari mun bar saɓon, mun yi ƙoƙari mun bar alaƙa da waɗanda suke sa mu saɓa ma Allah, mun yi ƙoƙari mun nemi gafara na Allah maɗaukin sarki, mun yi ƙoƙari mun tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki. To yin hakan sai Allah ya taimaka ya kankare waɗannan cututtukan da ke zukatanmu, musamman ita cutar gafala. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da na faɗa, ya yafe mana kurakurai da na yi, kuma ya kuma sa aljanna ita ce makomar mu. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.